إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Haka.
والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allahu Akbar.
Wannan ita ce sura ta Ar-Rahman. In aka dubi rubutu na Warsh, rubutun hannu, idan an ce Suratul Rahman, to akan ce Jalla wa Azza. To, ko kuma Azza wa Jalla, ita ta Suratul Malik a ce Jalla wa Azza, wannan kuma a ce Azza wa Jalla, wato sai a akasa. Tunda galibi mun shigo surorin da ake fara karantawa a sanda ake karatun Ƙur'ani, wato na ƙasa-ƙasa. Duk wani Ƙur'ani da ka gani, rubutun Warshi, rubutun hannu, to da ka aka rubuta shi. Kadan an ce mutum ya tafi makaranta ya rubuta Ƙur'ani, kar ka ce sanda yake rubutawa ai wani Ƙur'ani a gabansa yake kwafa. A'a, da ka ya rubuta. Idan mutum ya kai rubuta Ƙur'ani da ka ba tare da kwafa ba, to shine ya gama duk wani abu da ya shafi Alƙur'ani kenan. Ya yi mastarin ɗinsa gaba ɗayan Ƙur'anin, tilawarsa da harafansa da wasalinsa da dukkan abin da yake tare da shi, wato duk gaba ɗaya ya san su, ya haddace, zai iya karantar da kowa a duniya ya fahimci wannan abin da shi ma ya fahimta. Akwai 'yan tsirari waɗanda kaman rubutun ya zame musu kaman sana'a, Suna rubuta Ƙur'ani amma kwafa suke. Mutum ɗaya na sani a duniya yana yin wannan. Gaddi idan ya san cewa wannan Ƙur'ani kwandakama ne, wato ana kiran Ƙur'an da aka kwafa kwandakama, in ya zama kwandakama ne ba sa karantawa, sun canfa shi, suna cewa ba a samun Ƙur'ani da shi. Amma mai yiwuwa sauran ruwayoyi masu rubuta kwafa suke, kawai dai sun dai ƙware ne da iya rubutu kawai. Irin su Usman Taha, galibi duk rubuce-rubucen nan da muke gani nasa ne. Ya kamata a san matsayin waɗanda suka haddace Ƙur'ani a tsangaya. To wannan sura ta fara da, ko an ambace da wannan suna Ar-Rahman, wato wannan suna mai girma na Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda ta fara da sunan ne, saboda haka ita ma aka kira ta Suratul Rahman. Kuma sura ce mai ayoyi 77 a ruwayar Warsh. Wasu suna cewa 76, wasu suna cewa 78. Bambancin dai Warsh da kuma Hafs shine Ar-Rahman aya ce a Hafs, amma ba aya ce a Warsh ba. Kamar yadda aka ji an ja Ar-Rahman aya, Allamal Qur'an aya, amma a Warsh Ar-Rahmanu allamal Qur'an aya. Wannan shine bambanci. Surorin da suke da irin wannan ayoyi 77 sai Suratul Furqan, ayoyinta 77 su kenan. Daga nan sai masu 76, kamar Suratul Hajj da Suratul Anfal. Sai kuma ƙila a ce Suratul An'am aya 176 ko da 76, aya 167, Al'an'am kenan. Daga nan kuma babu waɗansu masu kama da irin wannan ɗin. In ba mu da 75, ba mu da 74, ba mu da 73. Da akwai 73, Suratul Ahzab. Akwai 72, Suratul Zumari ma 71 ce. Indai maganar Warshi ake, babu ko a ce 70 daidai wa daida. To kuma har yanzu malamai da dama sun tafi akan cewa sura ce gaba ɗaya wacce Allah Ta'ala ya saukar a Makka. Masu tafsiri da wasu daga cikin sahabbai suna cewa madaniya ce, amma mafi yawan malamai jumhur da masu tafsiri sun tafi akan cewa makkiya ce, ciki har da Ibn Mas'ud, gaba ɗayanta makkiya ce. Amma Sayyidina Ibn Abbas radiyallahu anhuma yana ce eh, madaniya ce, wato makkiya ce, amma akwai aya guda ɗaya wacce ita ba a Makka aka saukar ta ba, ita ce ya sa'aluhu man fis samawati wal ard. Wannan ita a Madina aka saukar da ita. Wanda suke cewa a Makka aka saukar da ita, Manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya karanta wannan sura ta Ar-Rahman gabaki ɗayanta da daddare a nan da abun da ake cewa Annakala, ya karancewa sahabbai wannan sura gabaki ɗayanta. To shine yake cewa da su, Na karanta wannan sura amma ku na gan ku shiru ba ku ce komai ba. Amma na karanta wa aljanu, duk sanda na ambaci wata ni'ima da Allah ta'ala ya yi, sai sun ba da amsa. Saboda haka lal jinnu ahsanu minkum radda, wallahi aljanu sun fi ku mai da amsa ga ni'imomin Allah da ya faɗa a cikin wannan sura. Don su duk lokacin da na ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wacce ni'ima daga cikin ni'imomin Allah ta Ubangijinku mutum da aljan tukazziban kuke ƙaryatawa? Aljannu sukan ce wala nukazzibu shay'in min na'amika rabbana, la bi shay'in min na'amika rabbana nukazzib walakal hamdu. Babu da wani abu ya Ubangijinmu daga cikin ni'imominka da muke ƙaryatawa, godiya ta tabbata a gare ka. Amma ko da na karanta shiru ba wanda ya ce komai. Wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ga asakalain, mutum da aljan gabaki ɗaya. Dan da suka ji ya karanta wannan sura gaba ɗaya sai suka yi imani. Lailatul jin, wato dare na aljanu. Mun kawo wannan doguwar kissar a sanda muke karanta suratul ahqafi, a sanda muke karanta wa yusrafana ilayka nafaran minal jin shekarar da ta gabata. Wannan ya nuna cewa makiya ɗin ce kenan. Don ku saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Maka ta yi masa zafi, waɗanda duk za su taimake shi, dama na Khadija ce, Abu Talib sun mutu, ya zama ba shi da kowa dai a mutane waɗanda dai za su taimaka masa. Saboda haka ya tafi Taif wajen ‘yan uwan mahaifiyarsa. Da can ma suka koro shi da jifa da wulakanci, suka yi masa rauni a ƙafa da kyar dai ya sha. To shi ne da yana kan hanya ɗin kafin ya shigo Maka, wanda Makan ma bai shigo ta ba sai da aka yi belinsa tukunna. To shi ne sai aka saukar masa da wannan aya ko wannan sura. Shi ne Allah ta'ala yake cewa wa yusarrafana ilayka nafaran min jinn yastami'una alquran, sanda muka juyo da aljanu zuwa gare ka suna sauraron alqur'ani. To a Maka har yanzu abin da zai ƙara tabbatarwa ta Maka ce, in banda Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya taɓa karanta alƙur'ani a bainar jama'a ana jinsa. Sai da Ibn Mas'ud yana daga cikin waɗanda suka haddace alƙur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su mutum huɗu ba wanda suka haddace shi cikakke. Tunda Ƙur'ani yana sauka ne, yana sauka, yana sauka, ba wai gaba ɗaya sauka ba na ce sun haddace gaba ɗaya. Wanda dai suka haddace ba su mutum huɗu ba, har da wannan Zaid bin Thabit da muka ambata a baya, a maula bani abin nan Huzaifa, sai kuma ga dai Abdullahi bin Mas'ud. Ba su fi mutum huɗu ba. To sai suka ce to kai Ibn Mas'ud ai sai karanta, ko kuma ya ce shi zai karanta. To sahabbai suka ce ba mu taɓa jin wani ya karanta alƙur'ani a fili ba a bainar jama'a. Sai Ibn Mas'ud ke cewa ni zan karanta. Suka ce a'a, bai dace karanta ba, a samu wani wanda yake da dangi, wanda yake da ƴan uwa, idan sun zo sun ga shi ke karanta ba za su yi mar komai ba, suna jin tsoron ƴan uwansa. Amma kai da baka da kowa, in ka ce za ka karanta za su cuce ka. Ya ce to ni ko sai na karanta, duk abin da za su yi min su yi min. Shine ya fito nan Ka'aba Daidai Hajar al-Aswad ya tsaya ya fara bismillahir rahmanir rahim, ar-Rahman, ya kama yana yana, suka leƙo, suna can Darun Nadawa gurin taron su da suke kulle kullen su na makirci, suka leƙo suka ga shi ne. Saboda haka suka ce ba a dawa Allah ya haɗa su ba da shi ba kuwa. Suka zo suka yi ta dukansa har suka yi masa rauni nan suka jefar da shi, don sun san ba shi da kuwa. Babu yadda za a yi a Maka ka zauna kana musulmi ba tare da akwai wani wanda ya belinka ba. In ba ka da dangi, to dole sai idan akwai wani babba wanda yake shi ne ya yi belinka. Ko a yanzu ma haka Maka take, ko a halin yanzu ba dama ka zauna wannan iƙama ɗin, babu dama a yi maka wannan igama ko iƙama, dole sai akwai wani wanda shi zai ɗauki nauyinka, shi za ka riƙa biya. Sana'ar da yake kowace iri ce ita za ka yi, in ka canza sana'a shi ma ya kore ka. A halin yanzu a haka ake. In ku ba ka da kafili, to ku shi kenan ba za ka zauna a ƙasar ba. Har yanzu wannan abin haka yake. Wannan ya ƙara tabbatarwa wannan sura ta Maka ce kenan, wato ba ta Madina ba. To sannan kuma za mu ga ita sura tana dangantaka da surar ta gabata, saboda surar ta gabata ta kawo, ko ita ma sura ce ta Maka, gajerun ayoyi masu shiga zuciya sosai da sosai, masu wato duk abubuwan da ayoyi na surar Maka suke yin bayani, wato abubuwa ne wanda suke masu ƙarfi, masu tsanani. Lalle wanda ya yi kaza za a ba shi lada, wanda ya yi kaza za a yi mar azaba. Ga mutane na da waɗanda suka ƙaryata da annabawansu, ga abin da aka yi musu, an ƙare su gaba ɗaya. Waɗanda kuma suka yi imani, ga abin da aka yi musu. Lalle lalle akwai tashin ƙiyama, duk wanda ya ƙaryata da tashin ƙiyama ɗan wuta ne. Kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala guda ɗaya ne, duk wanda ya ce zai kawo abokin tarayya ya zama mushriki, za a yi masa azaba, ba za a gafarta masa ba idan ya mutu. Inna la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk irin wannan abubuwan ne suke karantarwa, kuma da kalmomi zaɓaɓɓu, kalmomi waɗanda suke masu girma, masu muhimmanci sosai da sosai, masu kaman wato bugar wato ƙwaƙwalwa sosai da sosai. In ka dubi irin ayoyin da aka yi amfani da su wato a Suratul Qamar, aka tabbatar da cewa abin da yake faɗa haka yake. Haka ayoyi ne gajeru, amma kowace aya muhimmiya ce, kowace aya muhimmiya. To haka ma ita ma surar Rahman, ayoyi ne ga su nan gajeru amma muhimmai ne, kuma su ma abin da suke shine ƙoƙarin yin bayani cikakke filla-filla ga irin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul Qamari da kuma irin azabar da ya faɗa a Suratul Qamari. To nan duk ya faɗaɗa, ya kwarzanta su fiye da wa'yancan, kuma ya kawo su dalla-dalla fiye da na waɗancan. Waccan ta fara da wani abu na tsoro sosai, iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, tashin ƙiyama ya yi kusa, wata ya tsage. Wannan kuma sai ta yayyafa ruwa, Ar-Rahman allama al-Qur'ana, sai ta fara da sunan Ar-Rahman, wanda Allah ne subhanahu wataala mai jin ƙai mai tausayi. Za mu ga ƙarshen Suratul Qamar ta ƙare da matsayi na Allah subhanahu wata'ala da kuma matsayin bayin Allah waɗanda suka yi biyayya gare shi. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. To haka ita ma wannan sura ta ƙare da tabaraka smu rabbika zil jalali wal ikram.
Surar ta kawo maganganu na abin da ya shafi nau'o'i na ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala da aka yi ta maimaita wannan kalma ta fa bi ayyi ala irbi wajen 30 da wani abu, 33. Aka yi ta maimaitawa, aka yi ta maimaita don saboda me? Saboda a ƙara tabbatar da waɗannan ni'imomi da Allah ya yi, babu wanda ya yi wa halitta wannan sai Allah subhanahu wata'ala. A ji, a tunasa, kuma a yi firici, a gode wa Allah subhanahu wata'ala, a ga irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya kai ga yin ni'imomi, amma kuma a waje ɗaya ga fa azaba har yanzu ga wanda ya ƙi gode wa wannan ni'imomi ɗin. Shine Allah ta'ala yake ya nabbi ibadiya anniya anal gafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Ka gaya wa bayina, ya Rasulallah, ni ne mai yawan gafara, mai yawan rahama, amma kuma azabata kuma ita ce azaba mai raɗaɗi kuma har yanzu. Suratul Hijr. Abubuwan da aya take, surar take karantarwa kenan, da kuma kaɗan daga cikin dangantakar da ta da surar da ta gabata, Suratul Qamari. Wannan yana nuna mana cewa Alƙur'ani a jere yake, a tsare yake, babu wani abu wanda ya kasance ba a jere ba. Tunaninsa a jere yake, kalmominsa a jere suke, babu attanafur, babu kalma da take ƙin ‘yar uwarta. Wanda yana daga cikin aibi na literature, aibi na balaga, adab, sanda ke yin magana, kake rubuta littafi ko kake huɗuba ko waƙa, a samu waɗansu kalmomi waɗanda ba sa fahimtar juna. Mutum ya zo zai karanta, dole sai ya tsaya sosai, in ba haka ba to sai ya kuskure. To a Ƙur'ani babu. Shine Allah subhanahu ta'ala ya fara da Ar-Rahman, da akwai ni'imomi na farko waɗanda Allah ta'ala zai bayyana a farkon wannan sura, har kaman guda tara manya-manya, wanda su ne aka karanta a cikin wannan jimla ta ayoyi yanzu. Babbar ni'ima ta farko, Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman shine mai wannan siffa, Ar-Rahman, wanda yake mai kyauta amman magamiya, kamar yadda Hausawa malamai suke fassarawa amman gamammiya. Rahamarsa ta haɗa da mumunan da kafiran da duniyar da lahirar gabaki ɗaya, da wannan suna ya yi amfani. Saboda haka duk wanda aka kiyaye da suna Ar-Rahman kawai ana nufin shi ma Ar-Rahman ne, to wannan mutuwa yake. Amma Ar-Rahim shi ne mai rahama keɓaɓɓiya, ba mai yawa manya-manya irin wancan ba. Rahama ce keɓaɓɓiya da ƙa'ik, amma ga mumine kawai. Bambancin wannan suna kenan. Idan an ce Ar-Rahman, mai yin rahama gaba ɗaya ga kowa da komai. Idan an ce Ar-Rahim, mai rahama ɗin ne, duk kalmomin iri ɗaya ne, mimi ne kawai da wannan ha, ha ƙarami, ha'un da ra, duk sun haɗu akan waɗannan harafai guda uku. To amma wannan tana nufin ni'ima gamammiya, wannan kuma ni'ima keɓaɓɓiya ga muminai kawai. To Allah ta'ala ya yi amfani da wannan suna na Ar-Rahman da nufin yin ni'ima ne wato gabaki ɗaya da mutane da aljanu da muminai da kafirai na duniya da lahira da kuma na kowane lokaci da kowane zamani. To shi Ar-Rahman ɗin shine allamal Qur'an, shine wanda ya sanar da Alƙur'ani, ai ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan Ƙur'ani akan ya sanar da shi ga mutane. Wannan ya zama amsa ne Allah ta'ala ya baiwa mushrikai da suke cewa innama yu'allimuhu bashar. Ai wannan karatun da ke wani mutum ne yake koyar da shi.
Ba Allah ba ne kamar yadda yake faɗa. To Allah ta'ala ya ƙaryata wannan magana. Wa qala alladhina kafaru in haza illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akaruna. Suna cewa wannan fa Qur'anin kawai wata ƙage ne, wata ƙarya ce, wato ya ƙago ta kuma waɗansu mutane suka taimaka masa. Suna ce tumla alayhi bukuratan wa asiya, kamar wato imla'i ake masa, dictation da safe da yamma, ana gaya mar yana rubutawa, ana gaya mar yana rubutawa, kamar yadda ake wa mutane insha'i, suke rubuta insha'i a makaranta. Saboda haka wannan amsa ce. Suna ce wai wani mutum ne, mutum ma ba fa Balarabe ba ne, kamar yadda suka faɗa a suratul Nahli: Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Wani mutum ne yake karantar da shi, ɗan adam, wannan Ƙur'ani. Sai Allah ta'ala ya ce ai lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyu. To ai wanda suke ce din ya karantar da shi baubawa ne, ba Balarabe ba ne. Wa haza Qur'anu arabiyyun mubin, wa haza lisanun arabiyyun mubin. Wannan kuwa Qur'ani harshen Larabci ne filla filla, ba wani abu wanda ya shafi wani abu na ajami a cikinsa. A ajamiyyun wa arabi, yaya za a yi a ce shi wanda aka saukar Ƙur'anin Balarabe, amma kuma shi Ƙur'anin baubauci ne, ba Larabci ba ne, ko kuma wanda ya koyar da shi ba Balarabe ba ne? Saboda haka Allah ta'ala shi ne ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani, shi kuma ya sanar da shi ga mutane. Saboda haka an samu wato dukkan waɗansu abubuwa da za a ce na koyarwa sun haɗu ko na makaranta, tunda an samu malami, an samu abin da za a koyar, kuma an samu abin da za a koya. Mai koyarwa dai shine Manzo sallallahu alaihi wasallama. Abin da za a koya shine littafin, shine Alƙur'ani. Kuma allamahul bayan, bayan Allah ta'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani, shi kuma gashi yana sanarwa ga halitta, kuma sannan Allah shine ya sanar da kuma mutane bayani. To wannan bayani shine abin da ake so a kai ma wato khalaqal insana. Allah ta'ala shine ya halicci mutum. Waye ɗan makaranta? Shine mutum, ya halicci mutum. Sannan allamahu albayan, ya sanar da shi bayani. Saboda haka ga malami, ga littafi, ga ɗan makaranta, kuma ga abin da zai koya, abin da zai kawo Ƙur'ani, kuma sannan ya iya yin bayanin abin da ya koya, ya iya yin bayani yadda za a samu dangantaka tsakaninsa da sauran mutane, yadda zai iya yin magana a fahimce shi, a yi magana ya fahimta, yadda zai bayyana duk wani abu da yake so a gane ko yake so wani ya gane. An ce bayani wato duk wani irin abu dai wanda zai kasance shi ne zai kawo dangantaka da fahimta tsakanin al'umma gabaki ɗaya. In ba bayani, to babu yadda za a ce hulɗa da ma'amala ya kasance ta yaɗu. Dole komai da bayani ake yinsa. Saye da sayarwa da bayani, abin da za ka rubuta bayani ne. To duk abin da mutane suke yi na bayani, Allah ta'ala shi ne ya sanar da su. Duk wani harshe, duk wata lahaja ko wani dialect, Allah ta'ala shi ya sanar da wannan. Duk wani abu wanda za a yi communicating da shi tsakankanin mutane da mutane, tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin ƙabila da ƙabila, duk Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya yi wannan bayani. Duk abin da ya shafi halitta gabaki ɗaya, abin da ya shafi mutane, abin da ya shafi dabbobi, sunayensu da launinsu da kamanninsu da gurin zamansu, da duk yadda suke da yadda suke tafiyarwa da al'amuransu, da abin da za su ci su sha, da tufan da za su saka, ya za su tafiyar da ma'amalun, duk gabaki ɗaya Allah ta'ala shi ne ya koyar. Ba ya koyar kawai ma, duk abin da za su yana rubuce a gurin mala'iku ko a lauhin mahfuz. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, duk abin da suka aikata yana rubuce a littattafai. Wa kullu sagirin wa kabirin musdar, duk abin da suka aikata ko suka faɗa, babba da ƙarami, yana rubuce a lauhin mahfuz. Saboda haka mun ji ni'ima ta farko ga ta nan Ƙur'ani ce. Ni'ima ta biyu, halitta mutum shi kansa. Sannan kuma Allah ta'ala ya sanar da shi bayani. Ta huɗu, ashamsu wal qamaru bi husban, ni'ima ta rana da wata. Ya halicci rana ta haskaka wuni, ya halicci dare ya haskaka dare, ya halicci wata don ya haskake wato dare. Kuma sannan kowanne a tsare yake tafiyarwa. Allah ya sa ya tafiyar da komai a tsare. Har yanzu baka taɓa jin an samu saɓani tsakanin wata da rana, wani ya bayyana ba a lokacin da Allah ya tsara ba, ko wani baya nan ba a lokacin da Allah ya tsara ba, ko rana ta koma dare, ko dare ya koma rana, ko an yi rana a jere awa 48, ko wata awa 48 misali, an yi dare ya maimaita, rana ba ta zo ba. Ba a taɓa samun bambanci ba daidai na daƙiƙa, wato sakan guda ɗaya. Kowanne yana tafiyarwa da yadda yake, yadda Allah ya tsara shi, kuma kowanne bai gushe daga inda yake ba. Kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana kan hanyarsa, kuma daga inda zai fara tafiya har ya je a lissafe yake. Akwai manazil, akwai buruj, duk waɗannan Allah ta'ala ya tsara su, ba wanda ya taɓa ƙetarewa wannan tsari na Allah subhanahu wa ta'ala, ko wata ko rana. Kuma bayan wannan suna da wani aiki. Nan za a fahimci yanzu dare ne, yanzu rana ce. Nan za a gane yau rana kaza ce, yau Lahadi ce, yau Litinin ce, yau Talata, yau Laraba, yau Alhamis, yau da haka kullum. Kuma ta nan za a iya gane ƙididdigar kwanaki da ƙididdigar wata da shekara. Ta su ne za a iya ganewa fasalai, lokacin sanyi ne, lokacin zafi ne, lokacin ruwa ne, ko kaka ce. Da su ake ganewa damuna, da su ake ganewa rani, da su ake ƙulla ma'amala. Ko aure ne, za ka ji an ce za a yi shi ne kaza ga watan kaza. Ibadun da muke yi kowanne su suke rana da watan nan Allah ta'ala ya ajiye, da su ne za a gwargwada a auna lokacin da za a riƙa yin ibada. Sallar safe, azahar, la'asar, magariba, isha. Lokacin aikin haji, azumin nan da muke, inda ba rana ba wata ba za mu iya ganewa Ramadana ya zo ba. Mutane da suke yin ma'amala a rubuce, ko bashi ne, ko aikin albashi ne, duk wani abu da za a yi, wata da rana su ne. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran lita'lamu adada sinina wal hisab. Shine ya sanya rana mai haske da wata Shi ma mai haske irin nasa. Mu da Hausa ba mu da bambancin, duk haske ne kawai. Amma a Larabci akwai bambanci, aldiya da nur da bambanci, babban haske da ƙaramin haske. Saboda me? Lita'alamu adada sinina wal hisab, don kusan adadi na shekaru kuma ku iya lissafi. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassil ayat ko yufassil ayat. Allah ta'ala bai yi wannan ba sai dan saboda tabbatarwa da gaskiya. Kamar yadda yake cewa waje annan laila wan nahara ayatayn fama hauna ayatal layl waje anna ayatan nahari mubsiratan lita'alamu adada sinina wal hisab, suratul Isra'i. Waccan kuma suratul Yunus. Duk ma'anar ɗaya ce da ta nan. Washamsa wal qamara bi husban, ya sanya rana da wata saboda lissafi. Inda babu su, ma'amala za a yi ta ne ba kai ba gindi, ba dama a yi alkawari kuma a cika shi daidai. Duk wani abu da za a ce zuwa lokaci kaza, date, inda ba rana ba wata, ina aka samu wani date? Ba za ka samu kwana 7 ba, bare ka samu wata. Wannan jam wa shajar, annajam tsiro wanda ya kasance ba shi da ƙafa, irin masu yaɗan nan, irin su tsirau ɗin nan, irin su yaɗiya, irin su yaryaɗi, wannan wanda suke masu yaɗo hakan nan. Washe jar kuma wanda yake tashi sama, wanda yake da ƙafa, irin su ɗorawa ne, irin su mainan nan da muke, irin su dogon yaro da ake gani, ba su ne, irin su aduwa, irin su kanya, ɗinya, danya, dabino, zuwa abubuwan da suke mangwaro, goba, suna da gindinsu da ƙafa, kuma sannan su zo su yi reshe. To su ne ashajaru. Nan ga ni'ima ta Alkur'ani, nan ga halittar mutum, nan ga sanar da aka yi da shi bayani, ga rana, ga wata, wannan jamo shajar 7, 6, 7. Ya sajidan, wa'annan tsirrai da mai kafar da wanda mara kafa dukkanin suna miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala ga abin da Allah yake nufi da su. Kamar yadda mutane suke miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala iktiyaran dan ra'in kansu. Duk wanda yake yin sallah dan kansa yake yi, ba wani ne ya zo ya tsaya a kansa da bindiga ce sai ka yi sallah ba. Duk wanda yake karatun Qur'ani yana yi ne kawai dan iktiyaran, ba wani ne ya zo a kansa ya ce wato in ba kai ba za a yi ma kaza. Sai dai kawai kamar ko wanda yake kin yin karatun haka, malami ya tsaya da bulala imar kurari kawai haka. To haka su ma tsirran nan gabaki ɗayansu da ƙananansu da manyansu suna bin umarnin Allah ne iktiyaran, su zama dogaye, su zama gajeru, su zama koraye, su yi huda, su yi ‘ya'ya, waɗansu ‘ya'yan su yi zaƙi, waɗansu su yi tsami, waɗansu ka sansana ka ji ƙanshi. Duk waɗannan abubuwa ɗin suna zamowa hakan ne kawai da ra'in kansu, sun miƙa wuya a kan su zama haka, ba za su san dare su ƙi ba. Shi ne ma'anar wannan sajjada ɗin. To amma wallahi ya sajudu lahu man fis samawati wal ardi, dukkan abin da ke sammai da ƙasa yana sajjada ga Allah subhanahu wata'ala, kamar da yake a suratul Ra'adi. Kuma har yanzu Alam yarau anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wal ardi. Dukkan abin da yake sammai da ƙasa yana yin sadaka, yana yin sajada ga Allah subhanahu wata'ala. Inuwar su ma dama da hagu, washama'il sujjadan lillahi wa hum dakiruna, dama da hagu, inuwar su ma suna sajada. To duk irin wannan shine miƙa, wato sun yadda, ma'ana shine sun yadda Allah ne ya halicce su. Was-sama'a rafa'aha, ita kuma sama Allah ta'ala sai ya ɗaga ta sama akan ƙasa, ya ɗaukaka ta, ta zama maɗaukakiya. Mala'iku da sauran halittu waɗanda suka san masu girma, kuma ta nan ruwa yake zuwa, wa fis sama'i rizqun wa ma, duk abubuwan da suke ƙasa ɗin nan kuma arzikinsu daga sama yake. Wa ma tu'adun, haka abin da ake muku alƙawari, an ce aljanna ma a sama take. Wa wada al mizan, sannan Allah kuma ya sanya adalci. Mutane tunda an zo ga halitta, to lalle kuma ya kasance akwai adalci a tsakaninsu. Kar wani ya cuci wani, kar wani ya yi wani abu wanda ya wuce, kuma kar a tauye wani. Da adalci ne sammai da ƙasai ma suka tsaya. Law kana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Tun da a ce a cikin sammai da ƙasai ba Allah ba ne yake tafiyar da al'amuransu, la fasadata, tuni da yanzu sun lalace. Bil adali qamatis samawati wal ard, da adalci sammai da ƙasai suka tsaya. Alla taɗagau fil mizan, kar ku yi zalunci a cikin wato adalci, kar ku yi zalunci a wajen awo idan kuna yi. In za ku auna abu da sikeli, ko idan za ku auna abu da mudu, to ya kasance in na cikawa ne ku cika. Amma kar ku zama kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, wailul lil mutaffifin allazina idza ktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Masu tauye mudu, marasa yin adalci a wajen awo, azaba babba ta tabbata gare su, wacce wutar jahannama ma take neman tsari da ita sau da yawa a rana ɗaya. Su waye? Allazina idza ktalu ala nas, in za su auna daga wajen mutane, yastawfuna, sai wato su cika mudu. Wa iza kaluhum aw wazanuhum, idan kuma za su auna musu ko su auna musu da sikeli, yukhsiruna, sai su tauye, su su cika wa kansu, su tauye wa kuma wani. Wannan abin awo ko sikeli ko tef ne da za a auna ƙasa ko za a auna yadi, ko wanda suke auna mai a gidan mai da sauran irin wannan abubuwa aune aune. In ka fita ƙasashen waje za ka cewa duk an daina ma amfani da wani mudu, sai dai kowanne sai dai aunawa, aunawa, aunawa. Abin da za ka ci ko abin da ya shafi tsaba ko komai aunawa ne. To Allah ta'ala yana so a cika. Cika wannan ita ce za ta kawo a zauna lafiya. Wa aqimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan. Shine ku tsayar da mizani a awo bil qist, wato shine sikeli.
Wato abin yin awo ɗin ma Allah ta'ala shi ya sanya wa mutane. In ba haka ba, ta ina za su fahimci wani abu wanda zai taimaka don a yi adalci? Shi ya saukar da adalci, kuma shi ne ya saukar da abin yin adalci. Wala tanqusul mikyala wal mizan, ko wala tunqisu al mikyala wal mizan. Kar ku riƙa tauyewa abin awo da kuma sikeli. Suratu Hudin, inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum azaba yawmin muhit. Wazinu bil qisdasil mustaqim. Duk wannan shi ma ya zo a cikin Alƙur'ani. Wala tabkhasun nasa ashya'ahum. Ga nan a Suratul Isra'i, surori da yawa, Suratul An'ami, da Suratul A'rafi, duk sun zo da wannan lafazin. Wal arda wada'aha lil anam, ita kuma ƙasa Allah ya ajiye ta saboda amfanin halitta gabaki ɗaya, mutanensu da aljansu da ƙwarinsu da tsuntsayensu da kifayensu da komai da komai. Abin da za su ci, da abin da za su sha, da abin da za su sansana, da abin da za su saka, da abin da za su gani da ido, da abin da za su ji, duk gashi a bayan ƙasa. Ita ƙasar su taka, su yi noma. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Ya hore muku ƙasa, ku nemi abinci a cikinta, ku tona. Tun da can mutane akwai wani abu da ake zana ko jingine ne, ƙasa mai albarka, idan an tona duk sannan ana ta yin su da ba a ko wannan da ana ne a rediyon tarayya na Kaduna kamar NBC. Da komai yana cin ƙasa. Saboda ƙasar akwai fiha fakihatun. To tun da yake an yi halitta, Allah diya ne, kuma ga mutane, to ya za su rayu su ji daɗi, su ci gaba da gode wa Allah subhanahu wata'ala a cikin irin waɗannan ni'imomi da ya masa? Sannan kuma in sun gode masa, shi kuma ya yi musu kyakkyawan sakamako, in sun ƙi, yi musu mummuna. Tunda dai komai shi ne ya yi nasa ne, ba wanda yake da wani komai nasa. Abin nan wanda ake gani ko ba ko wanda ba a gani. To sai ka kuma fakihatun, abubuwan da za su ci, kayan marmari ga sunan iri-iri. Wato an ce fakihatun nakira ne. Kayan marmari, abin da ya sa ya zama nakira, ba ko da yaushe ake samun su ba, kuma ba a kowane guri suke ba. Akwai irin wayannan a nan, akwai wayannan, wayan sai a lokaci kaza, wayan sai a lokaci, wani yana iya ya samu, wani bai samu ba. Wan nakalu, da kuma dibino, zatul akamam. Akwai dibino wanda yake da kilili da huda, wanda sai da kilili ne, kililin shine yake rikida ya zama 'ya'yan dibino. To shi wannan dibino an yi shi ma'arifa, wato kaman dibinan kowa kenan, wato duk ya san shi, gidan kowa ne da akwai dibino, kuma a kowane lokaci akwai shi. Wal habbu zul asaf, da kuma duk abubuwan da suke da ƙwayayyaki ne, irin gero ne, dawa ne, masara ce, duk wani abu da za a ce ƙwaya, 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 ibro, acca, irin su ayan nan. Zul asafi, wanda suke da ganye, an ce busassu ko kuma a'a ɓaure, shi aka fasara da al'asaf ɓaure, ko kuma ganyen bishiyoyi, ganyen tsirrai, ko kuma al'asaf sanda aka yi shuka ta ɗan tsiro ɗin nan, kaman tsirrai kenan, kaman yabanya, abin da ake cewa yabanya. Ya kamata mutane su gane yabanya sanda shuka bata fito ta yi tsaho ba, to aka gan ta fito, bata fi kwana 7, kwana 14, to wannan shi ake cewa yabanya, to wannan shi ne ake cewa asaf. War raihan, da kuma duk wani tsiro, duk wata bishiya wato mai ƙanshi, wacce za a sansana a ji ƙanshi.
Sawa'an a abinci ake ko turare ake. Akwai raihan, bishiya musamman, kafur, ɗaɗɗoya wanda ake amfani da shi idan mutum ya mutu aka wanke shi, a ƙarshe ake zubawa a cikin ruwan don ya yi ƙanshi. Wannan su ne ni'imomin kamar guda tara wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a wannan farkon sura. In an dube su da kyau, za a ƙara ganewa Allah ɗin kansa, za a gane yadda matsayinsa yake, yadda matsayin Annabi sallallahu alaihi, yadda komai shi ne ya yi, ya halicci mutanen kuma ya kawo musu abin da za su rayu da kuma abin da za su riƙa yin hulɗa tsakaninsu, irin yadda za su fahimci juna, da abin da zai sauƙaƙa musu tafiyarwa da harkokinsu na yau da kullum, da lissafinsu, da saka date da ajali, duk gashi shine diye wannan, da duk wani abu da za su yi amfani da shi. To fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban? Wa'annan ni'imomi, daga cikin wa'annan ni'imomi yanda to wacce ce kuke musuntawa, ya ku mutum da aljan, da har zai kasance ya ba ku umarni ba za ku bi ba, ya hane ku ba za ku hannu ba? To kamar yadda aljanu suke cewa, ma bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzib wa lakal hamd. Ba ma ƙaryatawa da kowane ɗaya daga cikin ni'imominka, ya Ubangijinmu, kuma muna gode maka, dukkan godiya ta tabbata gare ka. Insha Allahu wa'annan duk za mu zo mu yi bayani a kansu, ƙila mu faɗi fa'idojinsu, tunda wa'annan bishiyoyi, wa'annan itatuwa, wa'annan kayan marmari da shi kansa, insha Allah ƙarƙashin wannan aya Ar-Rahman Allamal Qur'an, za mu kawo fa'idoji na haddacewa Alƙur'ani da kuma haddacewa ilimin muka ko waɗanne iri ne, da kuma yadda mutum zai zama mai fahimta kuma mai riƙewa abubuwan da ya karanta da ya haddace. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya nufe mu da godewa ni'imominsa. Allah ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zauna a ƙirajenmu. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama shine maceci, igiya, tsani zuwa rahamar Allah subhanahu wata'ala gare mu, da mu da iyayenmu da duk waɗanda suka taimaka muka karanta shi. Allah ya taimaka waɗanda suke taimaka masu karatun Alƙur'ani. Allah, muna roƙonka ka yawaita masu karatun Ƙur'ani da haddace shi, don saboda nufinka ya tabbata, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. In ba mahaddata, wannan alƙawari na Allah na cewa Ƙur'ani ba za a canza shi ba zai tabbata ba. Allah, muna roƙo ka yawaita makarantar Alƙur'ani. Saboda Alƙur'ani, Allah, muna roƙon ka biya mana dukkanin bukatunmu, ka yaye mana dukkan masifu da bala'ai a kowane lokaci, a kowane zamani, innaka ala kulli shay'in qadir. Ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, dukkan waɗanda suka mutu, saboda albarkar Qur'ani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.